Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ma'abota wannan ilimi na Ramli. Za mu fara da tauraron Kausaji bisa tambayoyin da mutane suke yi akan tauraro kaza gidan kaza, tauraro kaza gidan kaza. To tauraron Kausaji tauraro ne na gidan ɗaya, kuma tauraro ne na gidan rayuwa. Wato duk wani al'amarin mutum na game da rayuwar shi, wato gidan Kausaji shine yake ba da labari a kan shi. Insha Allahu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya za mu ɗauki taurarin har zuwa gidan 16. To abin da ya kamata ka sani shine duk tauraron da ya zo maka gidan ɗaya, to shi ma fa yana da gidan ɗayan shi. Gidan ɗayan shi kuwa shine can gidan shi. Nan ne gidan ɗayan shi. Saboda haka kaga ya sauka ma a gidan rayuwa, gidan Kausaji, to sai ka koma can gidan shi ka ga shi kuma me ya sauka. To shi kuma nan ne gidan rayuwar shi. Saboda haka in ma bincike ka yi wa mutum, to gidan rayuwar shi can ne inda tauraron ɗali'in ka. Misali ɗariƙi ya sauka, to kaga za ka je gidan biyar a taskinin barzahu kenan domin ka nemi a wane tauraro ne ya sauka a gidan rayuwar shi bawan Allah. To gidan ɗaya dai gidan rayuwa ne da duk abin da ya danganci rayuwar mutum duka a nan za ka gan shi insha Allahu. To ga masu buƙatar ci gaba koyo, insha Allahu ga namba ta, kana iya ɗauka. Muna karatu ta WhatsApp. Mutum in yana so sai ya biya a ringa koya masa zuwa su karatun bugun siɗira, karatun falaki. Idan ma littattafanmu kake so na Hausa, insha Allahu duka akwai littattafai na Hausa wanda muke tura su ta WhatsApp. Littattafan PDF ne. Insha Allahu duk wani karatu na Ramli, hukunce-hukunce, shi kanshi karatun Ramli insha Allahu duka za ka samu a cikin wa'innan littattafai da muke siyarwa insha Allahu.